Jam'iyyar NDC na duba yiwuwar haɗaka da jam'iyyun adawa domin tunkarar zaɓen shekarar 2027, tun bayan ƙalubale da ma cece-kuce da take fuskanta a tsakanin hukumar zaɓe da kuma kotu, inda ake ƙalubalantar wato a sahihancin rijistar ita jam'iyyar ta NDC. A yau dai ana gabatar da taro na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ta NDC, inda kuma suka rattaba hannu da kuma amincewa tare da yin kira cewa duk wata jam'iyya da ke son yin haɗaka da jam'iyyar tasu ta NDC, ƙofarsu a buɗe take. Sannan su ma suna iya yin haɗaka da duk wasu jam'iyyu, misali ADC, PRP da wasu sauran jam'iyyun adawa a Najeriya. Manufar jam'iyyar NDC dai shine domin kawo ƙarshen mulkin jam'iyyar APC a cewar su. Yanzu haka dai ana sa ran wataƙila tattaunawar za ta iya bawa jam'iyyar NDC mafita game da dambarwar da ke gabanta batun soke rijista da kuma hana ta kwat na duba wato jadawalin 'yan takarkarinta, wanda bisa ƙa'ida ya kamata kowace jam'iyya kafin zaɓe a ce hukumar zaɓe ta bata wannan kwat ɗin.